Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minal hubbi kashi na 11. Saukarta kenan a filin jirgin, shi ya je ɗaukar ta, babu wani ɓata lokaci suka nufi otal ɗin da ya kama musu. Suna shiga room ɗin da ya kama musu ɗin, ta wani rungume sa tana faɗin, "I miss you." Wanka ta ta ci abinci, ta saka wasu tsinannin night wears wanda kuma da su da babu duk ɗaya. Ta kalli Farhan ɗin da ke kwance kan bed ɗin yayi zurfi cikin tunaninsa. Ta faɗa kansa tana shafa gashin ƙirjinsa take faɗin, "Bestie, wai lafiyar ka ƙalau kuwa? Tunda ka ɗauko ni a airport na ga baka cikin farin ciki. Ko kun yi faɗa ne da mutanenka?" Bai ba ta damar magana ba, ya janyo ta jikinsa ya haɗa bakin su wuri ɗaya. A ran sun faranta ran junansu, haka ya sanya ya ɗan manta da ɓacin ran da Nuriya ta tasa masa. Tun da safe wayar Aliyu Wazir ya tashe sa bacci. Cikin barci ya ɗaga wayar. "A wani otal ka sauka?" Jin yayi barci da ke cikin idanunsa. Ji yayi da barcin da ke cikin idanunsa na rugujewa a hankali. Jin tambayar da Aliyu ya jefa masa ne, kallon Arifa ya wacce ke kwance cikin jikinsa tana sharar baccinta. "Ka gani barci nake yi, ka bari zuwa anjima idan na tashi zan kira ka." Da mamaki Aliyu ke faɗin, "Barcin da kake yi shi zai hana ka faɗa mini masaukin da ka sauka? Mun yi magana zuwa anjima, please bestie." Kashe wayar Aliyu yayi yana mamakin sabbin halayen Farhan wanda bai yarda da su ba. Shi ma share sai ya ci gaba da sabgoginsa. Ita ma Nuriya tun daga ranar bata ƙara ganin Farhan ba. Haka babu wayarsa, babu dalilinsa. Ita ma bata ga abin da zai saka ta ƙara kiransa ɗin ba. Haka Linda ta ci gaba da zuwa wajenta tana kuma mai da hankali sosai. Mu'amalar ta da Aliyu kuma girmama sa take yi sosai da wata irin soyayyarsa da ke cin zuciyarta a hankali. Sai dai tana ƙoƙarin kwatanta ɓoye hakan ne a gabansa saboda kare mutuncinta da kuma martabarta ta ɗiya mace. Sai da Arifa Mansur ta kwana 3 ƙasar London suna faranta ran junansu ita da Farhan. Sa'annan ta shirin komawa Najeriya. Dama ba Egypt za ta koma ba. Sun samu hutu ranar da ta tafi, sai ga Farhan ya kai musu ziyara a yammacin da ya cika kwana 4 da barin gidan. Peter ne ya buɗe masa ƙofa. Aliyu yana cikin sofa ɗin da ke zagaye da falon yana kuma tura wa Papa Wazir sako ta imel ɗinsa na ci gaba da kamfanin su Wazir ɗin ya samu bayan dawowarsa. Haka kuɗaɗen da suka ɓata ya bi diddigi ya kuma gane ta hanyar da suka salwanta ɗin. Laila Wazir ta akawun ɗinta kuɗin ke shiga, wanda ko Khalid Wazir bai da labarin hakan. Da yake duk a ƙarƙashin wannan kamfanin suke aiki, ita da mijin nata wato Wazir Motors. Duk da ba kamfani ɗaya bane ba, akwai na kayan sakawa, kamfanin da ake sarrafa abincin Najeriya, ana sarrafa wasu ana kuma shigowa da wasu. Khalil Wazir shi ma a cikin London ɗin yake rayuwarsa sabida kamfanin Wazir da ke nan. A tsakanin gidan Khalid ɗin da gidan Aliyu ba wani nisa ne da shi ba, ko a kafa kana iya takawa ka tafi. Sanye take cikin riga da siket na atamfa, ta yi rolling kanta da veil wanda kuma ya shige da kayan fitowarta kenan daga kicin ɗin riƙe da cup glass mai ɗauke da sanyayyen lemun inibi a cikinsa. Daidai lokacin da Farhan ɗin ya sanyo kai cikin falon suka haɗa ido, Nuriya ta yi saurin ɗauke idan nata idan ta nufi Aliyu Wazir ɗin da ma kuma shirin fita suke yi, sai zai sauke ta a wajen salon. Ta ajiye masa akan ɗan madaidaicin center table ɗin gami da jansa gabansa. Ɗakin ta ta nufa da sassarfa ba tare da ta san Allah ya yi halittar Farhan Shagari a wajen ba. Aliyu ya ɗaga kai ya kalle sa, ya mai da kansa kan aikinsa yana faɗin, "Ashe kana cikin ƙasar nan har yanzu?" Farhan ya zauna yana kallon sa ya haɗa rai yana faɗin, "Wannan wani irin tambaya ce? Tun ranar ka ƙara nema na ne? Da mutuwa ne ai ba za ku sani ba. A yi tattaki a kawo wa mutum ziyara amma sai wulaƙanci yake fuskanta." Sosai Farhan ke faɗa yana hura hanci. Aliyu Wazir ya taɓa baki yana faɗa, "Ai ba ni na kawo ka ziyarar ba da za ka cika min kunne da ihu. Matsalar ka ce wannan. Yanzu ma shirin fita muke yi, da ba za ka same mu ba." "Zuwa ina kenan?" "Salon zan kai ta. Tunda ka ɗora min nauyi ba. Ai tunda na gani na kuma hutar da kai ni zan kai ta. Tun da gani na hutar da kai ni zan kai ta na ɗauko ta kuma." Wani irin waɗuwa gaban Aliyu Wazir ya kallonsa da sauri yana kuma faɗin, "Ka kai ta ina?" Da mamaki Farhan ɗin ke faɗin, "Salon ɗin mana." Shiru yayi yana kuma kallon Farhan ɗin. Daidai lokacin da Nuriya ɗin ta fito ɗauke da ƙaramar handbag a hannunta. Kallon Aliyu Shagari ta tana faɗin, "Mu je mana, kada dare ya mana." Murmushi yana faɗin, "Ga saurayin ki nan, shi zai sauke ki." Haɗa rai tai tana faɗin, "Idan ba za ka je ba ka bani car key ɗin Peter ya sauke ni." Miƙa mata car key ɗin yayi yana kuma gaba yana gab da ficewa da tana gab da ficewa daga falon. Farhan ya wani irin fisgota yana kallon fuskarta.
Ƙoƙarin fiske kanta take, ya riƙe ta sosai yana girgiza ta, a tsawace yake faɗin, "Ƙara ki fito fili ki faɗa min kin tsane ni, kin daina yi na yanzu, sai na san matsayina a wajen ki da wannan munafuncin da kike mini." Fiske kanta tai tana faɗin, "Ka je ka fara tambayar kanka Farhan, ka je ka tambayi kanka me yasa alakar mu ta canja ne? Ka sauya ga baki ɗaya, tamkar ba Farhan ɗin da yake so na a baya ba. Wannan daban ne da wanda na kuma sani a da." Wata irin dariya Farhan ɗin yayi, wacce kuma ba ta tattare da nishaɗi a cikinta. Ta gefensa ta bi za ta wuce, ya ƙara fisgota yana faɗin, "Ina kike tunanin zaki je da wani ƙato ko ma wane?" Komawa ta yi falon tana kallon Aliyu Wazir da ke kallon su tun ɗazu tamkar ya samu TV. "Yanzu kai nake aure, ba Farhan Shagari ba. Ka yi min izinin fita, ka yi min izinin fita don Allah na je gyaran kaina." Ta yi maganar da rawar murya. Kallon ta kurum yake yana karantar yanayinta. Nishaɗin da take yi zuwan Farhan ya kawar da shi. "Ki je kawai. Allah ya kiyaye," ya faɗa yana kallon ta. Fusgota Farhan ya zabga mata mari akan fuskarta. Yana huci huci yake yi yana faɗin, "Ni zaki raina hankali?" Ali Wazir ya daka masa tsawa yana faɗin, "Ka fara shaye-shaye ne? Kai waye zaka mare ta? Ka fitar min a gida tun kafin ma rayuka su ɓace." Ya kalli Nuriya ɗin da hawaye sun gama wanke mata fuska tana kallon Farhan ɗin. Wuce ta wuce ɗaki. Da gudunta ta nufi ɗakin barcinta tana barin falon. Farhan ya ƙaraso gabansa yana kallon sa a zazzafe yake faɗin, "Ai ni ne dai silar wannan auren ko? To ka sake ta yanzun nan, ka bani takardar sakinta. Ni da kai ne ai, ka san mun san hakan. Kawai ka sake ta, ni zan ji da sauran. Na gode da dukkanin karamci." Duk da wata zuciyar tana kun faɗin, "Ka fara cin amana ta, shi yasa Nuriya ta tsane ni." Murmushi Aliyu Wazir ke yi wanda ya tsaya iyakar labbansa. Zuciyarsa ta girgiza akan kalaman da suka fito daga bakin Farhan Shagari. Sai dai bai nuna haka a fili ba. "Auren shekara ɗaya ka bani, ba auren wata ɗaya ba. Mace ce za ta shiga tsakankaninmu. Mace ce za ta shiga tsakankaninmu bestie, kuma ka yarda da hakan? Abokatar shekara 30 tana neman ta ruguje sabida mace. Ba kai ba ne bestie, wannan ya canja. Kai kana tunanin zan iya san abin da kake so ne?" Wani murmushi mai ciwo yana faɗin, "Hakan kake so? Sakin Nuriya in har hakan zai saka ka farin ciki, ka bani wata ɗaya zan fara shawo kan Amma. Ka san ciwon da take ɗauke da shi, zan iya kuma rasa komai banda mahaifiyata. Idan wani abu ya same ta ba zan taɓa yafewa ba." Farhan ya yi murmushi zuciyarsa na tafasa yake faɗin, "Me yasa baka faɗa mata contract marriage ba ne? Akan me za ta damu da Nuriya har haka?" Ba tare da Aliyu ya ƙara kula sa ba, ya ɗauki laptop ɗinsa ya nufi ɗakin barcinsa da sassarfa. Dauriya kawai yake yi a gaban Farhan ɗin da ya ambaci kalmar sakin da ta kusa tarwatsa zuciyar Aliyu Wazir a wannan lokacin. Da ya runtse idanunsa, maganganun Farhan Shagari ke dawo masa cikin kunnuwansa. Hannu biyu sa ya dafe kunnuwan nasa yana sauke wani irin numfashi. A ɓangaren Farhan kuwa, da ƙyar ya kai masaukinsa. Firij ya buɗe da ke gefen bed ɗinsa. Kwalaben giya ne masu tsadar gaske a ciki. Ya fito da kwalba ɗaya, ya cire marfin ya kafa a bakinsa. Sai da ya ji babu komai ya sauke sauke haka ya tada kwalbar giya ɗin guda uku, da alamar ya saba sha sosai. Amma har yanzu fuskar Nuriya yake gani a gabansa. Watsi da komai na room ɗin ya shiga yi, kafin kuma ya zube akan bed ɗin ya shiga surutansa. "Wallahi tallahi baki isa ba, babu namijin da kika isa ki so sai Farhan Shagari. Ni kaɗai zaki so, da ni kaɗai zaki rayu. Babu namijin da ya isa ya so ki bayan ni kuma." Sai ga hawaye na zuba akan fuskarsa. Salon ɗin da ba ta samu zuwa kenan ba, har washe gari ba su sake haɗuwa da junansu ba. Kowa da abin da ke cikin cin zuciyarsa. A ɓangaren Aliyu, ya zaɓi akan ya rage mu'amala da Nuriya, haka ne kawai zai samu ya kuma rage jin abin da yake ji a kanta. Duk da zuciyarsa ba ƙaramin azabtuwa take da kuma hakan ba. Bai san shi so ba ruwansa da wannan ba, saboda zuciya an halicce ta ne da soyayya mai kyautata mata. Yana kuma ɗaukar ka minti ɗaya kacal ka ji kana ra'ayin mutum. Zai iya ɗaukar ka kwana ɗaya ka ji ka kamu da zazzafan soyayya, amma kuma zai iya ɗaukar ka tsayin rayuwa ma kafin ka manta wannan soyayyar. Cikin sati ɗaya ba ƙaramin azabtuwa Aliyu Waziri ba, yanda ya ƙaurace wa Nuriya, ko abincinta ma ya daina ci, ya daina zama a duk inda take zama. Ko gaisuwarta ma baya amsa. Cikin kwanaki kalilan Nuriya ta yi wani irin rama ta ban mamaki. Ƙasar London gabaki ɗaya ta fice mata a rai, ko gaisuwarta Aliyu ya daina amsawa, wanda Linda ta lura da haka ne abubuwan da take koya mata ma ta rage fahimta.
Akwai ranar da ta tsare ta da tambayar me ke damunta ne. Hawaye kawai ke zuba a idanunta, ta kasa baiwa Linda amsa. Ganin haka yasa Linda ɗin ta faɗa mata bara ta bata hutu na sati ɗaya kafin ta dawo natsuwarta. Godiya ta yi wa Linda ɗin tana kwance a ɗakinta kamar yadda ta saba. Wayarta ta fara ringing, ƙurawa wayar ta ido ta yi har ta gama ta katse, sai ga wani kuma kiran ya ƙara shigowa. Ta san shi da mugun naci, a kusan karo na biyar ya sake kiranta daga amma bata yi daga amma bata yi magana ba. "Ina kiran ki a waya ba za ki ɗaga ba, wai mene maki ne Nur? Kin bi kin tsane ni." Farhan Shagari ya magana cikin kwantar da kai. Hawaye na zubar mata take faɗin, "Ba kai na tsana ba Farhan, halinka ne na tsana. Duk ka bi ka canja, ka juya min baya. Haka ma Aliyu, tun ranar da abin da ya faru na nemi farin cikin da nake yi a gidansa na rasa. Sai da na ce kar a yi wannan auren, gashi yanzu tun ba a je ko ina ba kai da kanka kake so ka lalata komai. Ni na faɗa maka da bakina ina son Aliyu Wazir ne da za ka yi min irin wannan mummunan fahimtar?" Shiru yayi yana sauke ajiyar zuciya, maganganun ta kurum sun kwashe rabin damuwar da yake ciki. Ha kuma yayi nadamar abin da yayi wa bestin shi. "Ina son ki, ba zan iya rasa ki ba wallahi." Shiru Nuriya ɗin ta, zuciyarta na buga da wani irin yanayi. Ka kula da kanka, ina son na kwanta, kaina ya neman ciwo. Ta faɗa hawaye na zubar mata, tana mamakin hawayen da ba sa gajiya da zuba a idanunta. Tausayin Farhan take ji, ashe da can baya haukan banza take akan son da take yi wa Farhan, yanzu take ganin bambancin hakan da son da kuma take yi wa Aliyu Wazir. Tana jin lokacin da Farhan ɗin ya faɗa mata kalmar "ina son ki fiye da son da nake yi wa kaina." Bata ce komai ba har ya kashe wayar. Tana ta kwanciyarta a ɗakin har kusan ƙarfe 2 na rana, kasance weekend ne. A hankali ta miƙe tsaye, tana kuma jin jirin da take ji tun safe, tana kuma alakanta hakan ne da rashin cin abincin da ba za ta iya tuna yaushe ne ƙarshen da ta ci abinci ba. Lemu da ruwa da biskit su ne abin shanta, idan suka ƙare za ta koma store ɗin ta kwaso wasu. Fitowa ta yi a falo, ta yi ido biyu da shi cikin ƙananan kaya na shan iska. Da mug a hannunsa, bata san ma menene a cikinsa ba. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, shi ma ɗauke kansa yi, zuciyarsa na wani irin rawa. Tana dawo masa da kuma sabon ciwon da ya kwana biyu da manta sa. Duk da zuciyarsa ta kasa cire Nuriya daga ransa, har a ransa yana jin da gaske ba son Nuriya yake ba, kyawawan halayenta kawai ne yake so, baya mata soyayya aure, yana son ta kamar yadda yake son Batul Wazir. Saurin miƙewa tsaye gami da kuma ɗaukar kaki ɗin da alamar fita zai yi, ta yi saurin shan gabansa. Hawaye yana zubar mata, da rawar murya take faɗin, "Me nai maka ka bi ka tsane ni?" Kamo hannunsa ta yi tana faɗin, "Ka manta amintar mu ne? Me ya sanya ne zaka biye wa shirman Farhan, ka yarda maganganunsa kenan?" Ganin ta kurum yana kuma ruguza masa duk wani shiri da ya yi a zuciyarsa, musamman ma da ya ji tattausan hannunta cikin nasa. Zara hannunsa ya cikin nata, idanunsa na juyawa da wani irin yanayi. "Za mu yi magana wani lokaci, ina son zama ni kaɗai," ya faɗa da wata irin murya. "Ki shirya mana abincin dare," ya faɗa yana barin ta tsaye a wajen dan sanyi ta ji a ranta. Ya fara saukowa kenan har zai ce ma ta haɗa masa abincin dare. Ranar Farhan ya kira sa ya fi sau 10 amma bai ɗaga ba. Suna da exam, ba zai iya barin syrup da ba da kuma ya zo har ƙasar London ya ba su haƙuri. Shi ma abubuwa sun masa yawa. Mami ta kira sa an kai kuɗin aurensa da ya ruguza sauran hope ɗinsa, da ba mami ce mahaifiyarsa ba, wa ya isa ya masa wannan karan tsayen da shishigi a cikin rayuwarsa? Sun yi waya da Anti Nafisa, wato yayarsa, ita ta tabbatar masa da hakan. Haka ta ce wai ya kira Zahra a waya, tana ta ƙorafi baya kiranta, haka ita ma idan ta kira ba ta samun sa. Su ba su sani ba ya daɗe ne da yin blocking ɗinta, ko da rantsuwa nawa zai yi wa mami akan Zahra Azir Ali har 'yar hannu ce, ba za ta taɓa yarda ba. Za ta iya cewa sharri ya mata, dama ya nuna baya son auren tun farko. Babu abin da bata sha na kayan mata ba, kayan maye, hakan ta sanya maza kala-kala a rayuwarta, shi ba zai hakan ta san maza kala-kala a rayuwarta. Shi ba zai iya auren ta ba wallahi, ya dai gama karatun ya dawo gida ya fuskanci mami ɗin. Shi ma exam kawai yake, amma hankalinsa gabaki ɗaya ya yi gida Najeriya. Da murnar ta ta shiga kicin ɗin bayan la'asar, sai da Peter ya yi mamakin hakan. Tuwon shinkafa mai rai da lafiya ta yi masa, wanda kafin ta gama kamshi ya cika ko ina. Tana gama ta haɗa masa coconut juice, dan kuma ta san yana son sa, wanda ta lura Aliyu ya fi son juice ɗin gargajiya fiye da na kanti. Ana gab da sallar magariba ta jera komai a dining area ɗin. Ko da ta gama, ɗakin ta kusan Ɗakin ta kusan five miss call ta gani, duk ma daga Farhan ne. Wanka ta shige, tana fitowa mayukanta ta shafa masu sanyaya kamshi, ta nemi riga mai marar nauyi ta saka, ta tada sallar magariba. Tana cikin sallah ne ta ji rurin mota Aliyu, da alama ya dawo. Kusan 7:30 ta fito daga room ɗin cikin shigar doguwar riga a baya kalan maroon mai ratsin baki a jikinta, sai veil ɗin da ta yi rolling a kanta. Bata same sa a falon ba, ta san yana buƙatar wanka da gabatar da sallah. Zamanta ta yi a falon gami da kunna TV tana kallon program ɗin da suke na tashar Larabawa. Sosai ta mai da hankali, suna faɗa a cikin harshen Turanci, wanda ta fahimta tana kuma rubuta a takarda, wanda bata fahimta ba kuma za ta nuna wa Linda ta mata bayani. Tana cikin rubutun ne sai ga ya fito, ya yi wanka har ya sauya kayan jikin nasa. Wani irin sanyi Nurin ta ji lokacin da ta ci karo da kyakkyawar fuskarsa. Shi ma a gurinsa hakan ne, sai dai dukkansu babu wanda ya nuna haka a fili. Kai tsaye dining area ɗin ya nufa, ita ta yi serving ɗinsa. Da yanda ta lura ya nutsu yana cin abincin, ta san ya yi masa daɗi. "Ke ba za ki ci abincin ba?" Ya yi maganar da sauti mara amo. Sai lokacin da ya yi mata magana tun zamansa bata kalle san ba take faɗin, "Sai zuwa anjima. Saboda saurayinki na fushi da ke shine za ki kashe kanki da yunwa ko?" Wannan karan da ɗan ɗaga murya ya yi magana, kuma akwai wani yanayi na kishi a cikin muryar tasa wanda bai san ma yana da shi ba. Ta girgiza kai tana faɗin, "Ba saboda shi ba ne, ba na son na ci abinci ban yi sallar isha'i ba. Farhan yana ta kiran ka a waya ka ƙi ka ɗauka. Don Allah ka yi haƙuri." Cikin fushi ya yi hakan. Kallon ta kurum yake yi da wani sabon ɓacin rai a cikin fuskarsa. Tambayar kansa yake yaushe ne suka shirya suka jone kansu wuri ɗaya kenan, shine mahaukaci sun ware kansu gefe suna faranta ran junansu. Jin yayi abinci ma ya fice masa a rai saboda kishi, miƙewa ya tsaye. Ta kalle sa da mamaki tana kallon abincin da iya rabi ma ya ci, ko coconut juice ɗin ma bai sha ba. Bar mata wurin yayi ba tare da ya ƙara kallon inda take ba. Zuciyarta na bugawa take bin sa da kallo. Ta yi tunanin iya tunani ma bata hango kalmar da za ta faɗa ba don bata hango kalmar da ta faɗa ba don ɓata masa rai ba. Ko dan ta ce sai ta yi sallar isha'i za ta ci abinci shine ya fushi. Haranta ba ta jin maganar Farhan za ta ɓata ransa lokaci ɗaya. Kusan ƙarfe 9 ta fito wanka kenan don tana so ta kwanta da wuri yau. Ta ji ana knocking ƙofarta. Da sauri ta zuba hijabi ɗinta. Ta ba sa umarnin ya shigo. Kai tsaye sanyo kansa cikin room ɗin da sallama a bakinsa, cikin Italian suit baƙaƙe da suka yi mugun karɓarsa. Ya yi kyau har ya gaji. Kallon ta yayi daga sama har ƙasa. "Ki shirya yanzu zaki raka ni wani waje." Da haka ya juya ya bar ƙofar ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Murmushi ta shiga yi ita da ita ɗaya Aliyu Wazir. Ita da Aliyu Wazir da wani irin good personality da ba duk maza suke da shi ba. Turkish gown ce a jikinta kalar mint green wanda ta yi mata kyau sosai. Ita ma kallon kanta ta shiga shi yayi a madubi, turarurrukan da take amfani da su ta saka, da wanda Aunty Ramla Wazir ɗin ta bata, ta ce ta rinka using da shi duk lokacin da za ta kasance tare da Aliyu Wazir. Tana faɗa mata turaren kusan 50K ne ta saye shi, tana kuma mallake zuciyar maza. Ba a fi sati ba da suka yi waya ba ta ƙara tambayar ta turaren da ta bata ɗin tana amfani da shi kuwa yana da kyau. Kunya yasa ta faɗa mata yana da kyau, alhalin kuma ba taɓa amfani da shi ba. Ta san ba auren gaske ba ne ba, amma kuma kasancewa za ta fita da Aliyu Wazir ya sa ta ji tana kuma son amfani da turaren ko kaɗan ne. Maybe ya ce yana son turaren ko ya yaba kwalliyar tata. Babu wani tunani ta buɗe 'yar ƙaramar kwalbar tana jujjuya sa a hannunta. Wai wannan shine 50,000? Kaɗan ta zuba a hannun nata, ta bi ko ina jikinta da shi har akan dogon wuyanta. Cover shoe ta zura a kafarta wanda suka yi shige da kuma gown ɗin jikinta. A hankali ta tako cikin falon, yana zaune cikin sofa ya yi crossing legs ɗinsa yana danna waya. Kamshin turarenta ya sanya ya ji tsigar jikinsa na ta wani irin tashi. Catching breath ɗinsa ya shiga yi tamkar mai asma. Wani irin tari ya shiga yi. Da sauri Nuriya ɗin ta nufi kicin don ɗauko masa bottle water. Miƙa masa ta ya amsa, sai da ya yi rabi ya miƙa mata sauran. Dawowa ta yi gabansa tana jera masa sannu. Miƙewa ya nufi ƙofa, turarenta na ƙara saka sa cikin wani irin yanayi. Bai taɓa jin irin wannan ƙamshin ba. Rabansa da jin haka ma tun ranar da aka ɗaura auren su. Me yasa yanzu za ta saka shi? Jin yayi tamkar ma ya fasa fitar, amma ya san zai sha ƙorafi wajen Khalil Wazir. Yau yake birthday ne a gidansa. Laila Wazir ta haɗa musu party. Abokan business ɗinsu duka ta gayyace su ne haka, amma ta matsa masa akan lalle ya je da Nuriya.
A mota ya dube ta a idanunsa da suka fara ja ja yake faɗin, "Me yasa kika saka wannan turaren? Ni sam bana jin daɗin sa ko kaɗan." Da sauri ta kalle sa, gabanta yana faɗuwa, amma kuma Anti Ramla ta faɗa mata turaren yana da kyau, me yasa shi baya jin daɗin sa? Shiru kurum ta yi masa, tana kuma ganin yadda yake tuƙin motar duk baya cikin yanayi mai daɗi. Sai ta sha jinin jikinta, tana kuma da na sanin saka turaren. Ai Nuriya, kin yi kuskure, ko da za ki saka turare da kin bari daga ke sai shi a gida. To masu sauraro, duka ina tunanin bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.